Daga yanzu harshen koyarwa a Najeriya a duk matakan ilimi, daga firamare zuwa jami'a, zai kasance da Turanci. Ministan Ilimi, Dr. Tunji Alausa ne ya sanar da hakan a Abuja yayin taron ƙasa da ƙasa kan harshe a fannin ilimi na 2025 wanda hukumomin Birtaniya suka shirya. Gwamnatin Najeriya ta ce ta soke Dokar Harshen Ƙasa ta shekarar 2022 wadda ta tanadi za a koyar da yara daga matakin firamare zuwa aji shida da harshen uwa ko na yankin da suke. Alausa ya ce bincike ya nuna cewa ɗaliban Najeriya na samun matsala wajen rubuta jarabawa saboda koyarwa da ake yi da harshen uwa, wanda ya haifar da koma baya a tsarin ilimi. Haka kuma ya ce manufofin da suka gabata sun lalata tsarin karatu, inda ɗalibai ke kammala makarantun firamare da sakandare ba tare da ƙwarewa a muhimman fannoni ba. A cewarsa, jarabawa a Najeriya ana rubuta ta da Turanci, amma ana koyar da ɗalibai da harsunan gida, abin da ke haifar da giɓin fahimta musamman a yankunan da harsuna suka bambanta kamar Borno da jihar Legas. Shugabar Hukumar Raya Ilimi ta Burtaniya a Najeriya, Donna McGowan, ta ce taron yana da nufin inganta ilimin Turanci da samar da hanyoyin gwaji da za su taimaka wajen inganta sakamakon karatu a ƙasashe da dama. Manufar tsarin harsuna na 2022 na nufin raya harsunan gida da al'adu, sai dai ta fuskanci matsaloli kamar ƙarancin malamai, kayan aiki da yawaitar harsuna sama da 600 a Najeriya. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.